Tunda ba yau ne fari ba. Yau ma Allah ya taimaka dai cikin iya Allah ga mutum biyar Allah ya sa su ma an zaƙulo su, su ma ba wuri guda suke ba. A samu nan a samu nan aka anso su. Don haka nan 'yan hassada masu cewa mu 'yan yaudara ne, ba da gaske muke ba, to kun fara gani ku. In su ba su yadda ba, ku kun gani a zahiri ba a baɗini ba. Don haka nan ina maku fatan alkhairi, kuma Allah Ubangiji ya zannar da mu lahiya. Duk abin da ba mu iyawa, Allah ka iya mana. Masu bibiya wannan zaman lahiyar da sheri, Allah ka maida masu aniyarsu. Allah kai ka san su, kai ka san yadda za ka yi da kayanka. In masu shiryawa ne, Allah ka shirya su. In ba masu shiryawa ba ne, Allah kai ka san yadda za ka yi da su. Mu kuma mu ta karanta masu li'ilafi Ƙuraishi, aniyar su ta bi su. Saboda ai akwai wa'anda suke son a zauna lahiya ta ɓangaren mu, akwai wa'anda ba su so a zanna lahiya. Haka kuma ɓangaren ku akwai wa'anda suke son a zanna lahiya, akwai wa'anda ba su son a zanna lahiya. Ɓangaren gwamnatin ita kanta ma akwai wa'anda suke son a zanna lahiya, akwai wa'anda ba su son a zanna lahiya. To don haka nan ni dai abin da nake ƙara kira a gare ku har kullum, kowa ya riƙe amana ya tsakanin shi da Allah. Duk wata yaudara a aje ta. In ko aka ce yaudara za a kama ƙullo mana da ita, to abun nan fa ba zai yi tasiri ba, maganar gaskiya. Tsakani da Allah, duk wani son zuciya sai an cire shi. Tsakanin da Allah, yanzu dai kun ga tun da aka fara zaman nan yanzu kusan kwana na an kai wajen kimanin sati 2 ma, duk dai ko da dai an ce an samu wata damuwa, ba ta kai ta kawo ba, da dai sauƙi, ba kamar yadda ake da ba, ko ba gaskiya ba. Duk wanda ke ƙaramar hukumar Faskari ba wanda zai ce abin nan bai yi tasiri ba da ganin dai alama, ko ba haka ba. To don haka nan Allah Ubangiji ya zannar da mu lahiya, kuma Allah ka mana jagora a cikin dukkanin al'amuranmu. Duk abin da ba mu iyawa, Allah ka iya mana. Ƙasarmu Najeriya gabaki ɗaya, Allah ka zannar da mu lahiya. Haza.
Rajim. A godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ƙara kawo mu wannan wuri a kuma wannan rana da muka ƙara zuwa, aka ƙara zaƙulo mutum biyar cikin mutanen da muke zuwa muna ansa bayan zaman sulhu da sasanci da muka yi ba tare da mun biya ko sisin kwabo ba. Haka 'yan uwansu ma ba tare da sun biya ko sisin kwabo ba. Idan ba zan manta ba, 14 ga wata na wannan watan da muke ciki muka yi wannan zama. Yanzu yau muna sati 2 kenan. Kuma tun daga radda aka yi wannan zaman, al'umma ƙaramar hukumar Faskari shaida ne, daidai gwargwado an samu sauƙi sosai. Sai dai 'yan abubuwa wanda ba a rasa ba, wanda kuma shi hidimar rayuwa ajizanci ne na ɗan adam, dole ne za a ɗan samu ɗan tangarɗa, kuma duk lokacin da aka same ta, a fahimtar juna muna ƙoƙari mu ga cewa an daidaita ta cikin natsuwa da kwanciyar hankali. So muna fatan kamar yadda suka riƙe mana haka ake yi, mu ma in Allah ya yarda daga wurinmu sun sani mun riƙe daidai gwargwado. Muna fatan duk wani wanda ke da hannu ya sanya wajen ganin wannan sasanci da aka yi ya ɗore, an zauna lahiya, muna fatan ya taimake mu. Duk daga inda kake, abin da ya kamata kawai kai mana fatan alkhairi. Mu muka san yanayin da ake ciki, mu muka san dalilin da yasa aka yi, kuma mu ke ganin abin da muke gani. Allah ya sani wannan al'amari ne ba ƙarami ba. Mutum an ɗauke shi ana biyan kuɗi, amma wa'innan ga su mun zo mun anshe su kyauta ba tare da an ba da ko sisi ba. So muna godiya ƙwarai da gaske, muna fata Allah Ubangiji ya dawwamar mana da wannan zaman lafiya. Allah ya dawwamar mana da wannan zaman lafiya. Kuma muna godiya da jinjina ga mai girma gwamna da kuma shi shugaban ƙaramar hukumar mu bisa na farko lamuncewa da amincewa da jajircewa wajen ganin cewa an samu wannan sasanci da muka yi. Muna fatan Allah Ubangiji ya kauda mana shaiɗan. Allah ya kauda mana shaiɗan. Waɗanda ba su ga 'yan uwansu ba su yi haƙuri, ana nan ana bibiya daidai gwargwado, in Allah ya yarda kowa zai dawo cikin aminci. Muna nan muna bibiya, kuma muna ƙara godiya ga su kansu ɓangaren su 'yan uwanmu Fulani, saboda magana ta dan Allah, in baka yi huɗɗa da mutum ba, ba za ka iya gane waye ba. Amma dai daidai gwargwado mu huɗɗar da muke yi yanzu da su, Allah ya sani mun fahimci wasu abubuwa da dama. Kuma muna godiya daidai gwargwado wannan amana da aka riƙe, muna fatan Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari. Allah ya kawo mana ƙarshen shi baki ɗaya daga mu har su. Muna fatan Allah ya sa mu wanye lafiya ga dukkan al'amuranmu. Assalamu alaikum.